Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Bahaushe, babi na 9. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Daɗi ya kasa da kansa a hankali ya buɗe baki ce, Maimunatu, da Allah ki haƙuri ke da 'yan uwanku, ku yafe min ba in ba ku yafe min ba, ba zan taɓa ganin daidai ba. Kin ga yadda rayuwa ta yi da dake zuciyarta ta yi kukan da ke niyan ƙwace mata ta haɗiye shi. Binsa da kallo kawai take, maganin bakin da ya makale abin da ya faru can baya ya rinka dawo mata a kwakwalwarsa da take ba abin take baki girgiza kai, dafa kanta ta yi da hannuwanta biyu. Mum a arsuwa ta ta dafa kafaɗar ta yayin da Salim ya kafe ta da ido shi ma da haka. Mum ta ce, Maimuna, ba mahaifinki ne tunda har ya nuna ya yi kuskure. Dama shi rayuwa in mutane ba su hore ka ba, duniya za ta hore ka. To yanzu duniya ta hore mahaifinki, ki yafe masa, ki masa afuwa. Mum, na yafe masa, shi ma ya yafe mana. A taƙaice ta yi maganan don yadda take jin zuciyarta ta cunkushe mata. Na gode, Allah ya albarkaci rayuwarku, ya albarkaci rayuwarku baki ɗaya. Maimunatu, na nemi gafarar ku, Allah bai bani ikon neman gafarar mahaifiyarku ba. Da kar ka damu, ummin mu ba mai riko ba ne, ta yafe maka, ba ta taɓa riƙon ka a ranta ba. Abinda na ɗauka a rayuwar aurenta, abin da na ɗauka rayuwar auren, abin da ta ɗauka rayuwar aurenta kaddara ta ce. Ki dai bari Maimunatu, na cutar da Bilkis sosai, hakinta ba zai taɓa bari na ba. Ya ƙara shi maganan yana mai zubar hawaye. Daddan Allah ka daina, kar kai mana kuka, babu kyau zuban hawaye. Mahaifi kaɗa abin da ya kamata kai ta ma ummu mu shine addu'a. Maimuna, ta ya zan bar zubar hawaye tun sanda ne miki auren wulaƙanci, na wulaƙanta ku da ƙannenki, na ba da ku a inda ban sani ba, na shiga halin kunci da damuwa. Nan ya kwashe abin da ya faru tun bayan barin su gida har zuwa yanzu. Ya ƙarashe magana yana mai fashewa da kuka. Maimuna sai da ta ta mai kuka tuno yadda lokacin umminsu ita ma ta sha wahala, ba ƙaramin tausayinsa su mun suka ji ba. Duk jikinsu ya yi sanyi da kamar kuka haka. Ka tashi dan Allah. Salim ya tashi ya aje bebin da ke hannun shi, ya ƙarasa inda da ya miƙar da shi yana share masa hawaye da hannunsa. Nan aka zauna ana ta jajanta al'amarin da ya faru da labarin bayan rabuwa. Da yamma aka sallame ta bayan likita ya duba ta ya tabbatar babu matsala. Gidan mu aka wuce da ita. Salim na leke da ita da yan yaran shi, duk hararar da mun ke masa amma yayi kamar bai gani ba. Dad ko ya so ya koma amma Salim ya hana shi. Muktar, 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 wai har yanzu kirkin dan iskanci yau zan maka rashin mutunci tunda kana ji ina gwala maka kira, kana ji na wuyanka ya isa yanka ko? Dan Allah Hajiya Hindu, ki rinka rage masa ice, damuna kin san sai a hankali. In kina son sauri ki sai gas mana. Wani mugun kallo ta wurga ma kawar tata da suke zaune suna fira tare da jan saki ta ce, me amfanin namijin da ba zai fita ya kawo ba, kawai ya mai da ka mai da shi boyi boyi yare ya rinka ma aiki. Ni dai ba zan fita ba in nemo ba sannan in zo in biya ma'aikata. Bari ki ga uwar, bari in ga uwar me yake yi tun ɗazu. Ta faɗa tana mai miƙewa tana ta ƙoƙari tana ta ƙorafi da masifa har da zagi ko da ta isa wajen madafar amma babu shi. Buɗe bakin ta tare da harzuka da yake ta nufa da sassarfa tana ƙwara masa kira, ganin ba ko ya sa tabbatar da ya fice ba da izinin ta ba. Duba tukunya ta ta ruwa ne kaɗai da jajjage kayan miya. Ran ta ɓaci ta rufe tukunyar tana waƙafa da zage-zage har ta koma ɓangaren ta. Ƙawarta na jin ta bata ce komai ba. Shiru shiru ba dad ba labarinsa. Tana zaune kan kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya sai girgije girgije take kamar bishiyar kunya. Dad ko yana can an gyara masa ɗaki musamman, ko da su Munaya suka gan shi sai murna suke su haye kan jikinsa suna wasa. Salim bai bar gidan ba sai 10 da ta wuce. Shi ma mum ta kore shi saboda ya je gida. Hajiyar gidan nashi ta yi bacci abin da ba ruwanta ba jiran miji daga ya dawo ko ta ga ya dawo ko bai dawo ba. Washe gari bayan ya tashi ya yi sallah asuba ya kira mum, bata ɗaga ba. Bacci ya koma baccin bai farka ba sai 9 ya tashi ya wanka shirya ya fito. Tana zaune ta kalmashe kafa tana cin indomi tana rasa waya. Duban ta har zai kau da kai kuma ya tuna wani abu ya ce, ina kwana Hajiya Hanifa, kin tashi lafiya? Wani daɗi ya baibaita Salim ya dawo. Salim ɗinta da sai da ta ɗan yi mamaki.
Kamar ba za ta yi magana ba kafin ta ce lafiya a taƙaice. Mamakin ta yake yaushe za ta gane ita ba kowa bace ta daina wannan uban girman kan, amma sai ya ba sai ya ce masha Allah, na fi samu karuwa Hajiya Hanifa. A ɗan ɗagowa ta kalle shi a taƙaice kafin ta ci gaba da danna waya ta ce mai ka samu? Ni na san ban haihu ba, kuma ni ce kaɗai matarka, kuma baka da tunkiya ko kaji a gidan nan, hala ka fara kiwon kifi ne ban sani ba. Murmushi ya yi jin kallon rashin wayon Hanifa, wai ita kaɗai ce matar sai ce ko ɗaya kishiyar ki ce ta haihu. Maimunatu ta haifi 'yan biyu, mace ɗaya mace da namiji, suna gidan mu. Jin maganar da ya faɗo domin da ta kai ya zubo wayar hannunta ya suɓuce cikin mamaki da ke kallon sa. Murmushi ya sake tare da cewa kishiyar ki shirya an jima ki je ki ga 'ya'yan naki. 'Ya'yana kuma ko 'ya'yan shegu? Ka daina haɗa kanka da wannan shegun 'ya'yan. Yaushe ta ciki, a ina ta same su da kana iya ciki ma mace? Ai ni ya kamata in fara samu ba ita ba. Wallahi ba za mu ɗau 'ya'yan shegu ba a gidan nan. Salo in haihu a nan ƙannansu su kira uwar. Salon in haihu 'ya'yan su ki auruwa a gurɓata musu tarbiyya. Cike da masifa da ɗaga murya take magana. Dariya ya sheƙe da ita sai da ya mai isarsa sosai kafin ya dube ta da take tsaye da ke da ƙugu ya ce daɗi na riƙe Hanifa. Aikin jahilci ya muke wa an ce miki Maimunatu ko da ta bar gidan nan da kafarta ta fito, mom ta zo ta ɗauke ta tafi da ita a ɓoye, ta ɓoye ta. Sannan ainihin yanzu na gane ina haihuwa. Yaushe ni ma muka yi auren? Wai shekara 2 ne fa muka kuma shekara 2 muke fa, kuma tsakanin aurenta da naki in ba ki manta ba wata 1 da kwanaki ne. Matata dalilin dan na buɗe ta a leda ina faɗa miki. Sannan ko 'ya'yan shegu ne da ba su da uban da ya wuce ni tun da na aure uwarsu kuma sun halatta gare ni. Sannan jan kunne na ƙarshe, kar ki ƙara ce 'ya'yan shegu. Ya ƙara shi magana yana nuna ta da yatsa yana murza su waje ɗaya. Bai jira me za ta ce ba ya sa kai ya fice bar ta baki buɗe. Wato ita Salim ke faɗa ma maganan gano akan wata banza bai kishiya. Salim ko gidan mam ya wuce, gida cike yake da 'yan barka. 'Yan uwansu Salim da duk suka ɗauki Hanifa ce da suka ɗauka Hanifa ce ta haihu ba san da ƙarin auren da ya yi ba, sai sun zo su ga wata ce daban. Mom take faɗa musu ya yi aure ne kawai a ɓoye. Babban shi aina ƙanin babansa sai faɗa yake, sai da mom ta masa bayanin yadda ya auren ya haƙura. Mai jego tana shan tattali a dangin miji, wasu ba su yi niyan zuwa ba a tunaninsu Hanifa ce, amma da suka je ya ƙara aure tururuwa ake, yara da manya kowa ya san Hanifa ba ta da mutunci. Salim kullum kafin ya je aiki sai ya biyo, in ya dawo sai ya biya, bai bari gidan sai 10 ko 11. Mahaifiyar Hanifa ta zo barka har sau biyu, amma Hanifa ko zuwa ba ta yi ba saboda baƙin cikin da ke cin zuciyarta. A cewarta wata ta zo ta haihu, ita ko batan wata ba ta yi ba. Ba ta je ba sai ana gobe suna. Shi ma mominta ta kira ta zazzage ta kafin ta shirya ta je, shi ma a tsaye ta barka, ko ɗaukan 'ya'yan ba ta yi ba. Tana taunan cingam ta sa kai ta fice. Yan uwan Salim ko ba wanda ya bi ta kanta, mom ce kaɗai ta kula ta sai Maimunatu, duk da tana ta wani shan kamshi tana hura hanci. Dad ko yana ɓangaren da aka ware ma Salim ya masa sabbin ɗinkuna. Ɓangaren da aka ware ma Salim ya masa sabbin ɗinkuna. A kwanakin kaɗan ya motsa ya fara mai da jikin shi. Kullum yana leƙe da su Munaya da Mafus, tare da shi ake kai su makaranta a ji a ɗauko su. Har ya manta da Hajiya Hindu, sai lokaci lokaci yake tana ta san ko da ta duba bata gan shi ba, ba za ta ji komai ba ko a jikinta. Za ta ci gaba da al'amuranta, ta ci gaba da cin karanta ba babbaka. Ranar suna yara sun ci sunan mahaifiyarsu Maimunatu da mahaifinsu Salim. Gidan suna ya cika ya sumbata sosai. Mai jego ta ci ado kamar ba za a mutu ba. Duk inda ka waiga za ka hango kowa na kai domaji. Bangaren Hajiya Hindatu ko bata damu da rashin ganin Dad ba, cewar ta gwamma da ya nemi ma kanshi madafa don ita dama ta kare da shi da shi. Ci gaba da al'amuran gabanta, bata kuma damuwa da rashin ganinsa ba balle ta neme shi. Mama fa an rufe an jiki, ciwo na ta cinta, tana kwanci ai sai an manta, sai an kwanta, sai an tara komai, sai an mata kamar karamar yarinya. Yayin da yaran duk suka guje ta, in sun yi ƙofar ɗakin ta kuwa ban ɗaki su za su je. Maryam ce kaɗai mai ƙoƙarin kulawa da ita, sai Alhaji. Sauran koko oho ba ruwansu da ita. Sun ce ta je awaki da ta fifita fiye da su su jinyarta. Maryam ko ta ce saboda albarkacin haihuwa za ta kula da ita, duk da ita ma ta wulaƙanta ta bata kula da ita ba sanda take neman taimako.
Mama ko ba abin da take faɗa kullum sai ku yafe min abin da na muku, shi kaɗai take faɗa saboda zafin ciwo. Bacci duk sun watse su, bacin sun watse sun barta a kwana a tashi babu ya sanya mata an yi kwana 40 da haihuwa da ita da 'ya'yanta sun yi bulbul da su saboda kulawar mu, sai shege suke yi abin su, yayin da Salim kullum yana leke da su. Da ma an murmure an yi kyau, ya kyan shi ya fito, yakan shigo falo sai ta hira da mu, wani lokacin kuma su fita da Salim, duk da har yanzu bai saki jiki sosai ba. Bayan 40 da kwana 2 suka shirya da Dad da Mum da Salim da Maimunatu, Munaya, Mafus da yan biyu da ake kira Basma da Bassam, sai suka wuce Kura. Da suka je kowa mamaki yake ganin Alhaji Muktar ya rame, gashi da Hajiya Hindatu. To ina take? Gashi ba Hajiya Hindatu, to ina take? Kowa tambayar da yake kenan. Wa'annan da suka zo da shi waye su? Ba su wani samu tarbar arziki ba wajen yan uwan shi, hakan yasa jikinsa ya ƙara yin sanyi. Ta kwantar masa da hankali ita ce ta je ta same su, ta yi musu bayanin komai, ta kuma faɗa musu ita surukar shi ce, don Allah tun da ya gane kuskuren su yafe mai girmanta da kwarjininta da kuma saboda Allah suka yafe masa. Suka yi ta masa faɗa da nasiha akan biya mace da ya tashi ga tsakaninsa da yan uwan shi, neman gafarar su suka yafe masa, yana ta farin ciki da murna. Haka suka shirya suka je auren ƙauyen yan uwan mahaifiyarsu. Maimunatu bai taɓa zuwa ba sai yau suka zo, sai murna suke su ga yan uwan Bilkisu da jikokinta. Sai nan nan suke da su kwanan su 2 suka shirya suka tawo cike da tsarabobi kala-kala. Kwana ɗaya suka yi a garin Kura suka dawo Kaduna cike da murna da farin ciki. Kike cewa mene Hanifa, da girman ki da shekarun ki ga mai yarinya tafi ki iya riƙe miji, to tun wuri ki gyara. To ya zan yi ƙawata? Hanifa ce take magana, duk ta yi kozai kozai da ita yanzu ta shiga hankalinta don ko kula ta Salim ya daina, in ya fita tun safe bai dawowa sai dai shine take ba ƙawarta labari. Ƙawarta ta dinga mata faɗa da nasiha, kuma ta ce da ya dawo ta nemi gafarar shi, ai yanzu zama ake da kishiya lafiya, kishi mai aji ake ba na hauka ba. Kuma ta je ta ɗauka nasihar ƙawarta ta, ta yi nadamar abin da ta yi tun bayan da ta yi biyayya da ba mata kishiya ba. Da ta zauna ita kaɗai da ta ji nasihar mominta, da ta ji nasihar mominta da ba haka ba. Washe gari da suka dawo tafiya, Hanifa ta zo gidan mu da farin ciki, Maimunatu ta karɓe ta, ita ma haka aka gaisa faran faran har ƙasa. Ta duka ta gaida mom da dad. Mom sai mamaki take abin da Hanifa bata taɓa yi mata kenan, a tsaitsaye take mata magana, yau ita ce gurwa a ƙasa, ita kuma zama ta ta shantale, sai jan Maimunatu take da hira. Ko da Salim ya dawo ya ganta sai mamaki yake. Tare suka yi dinner a wajen ne ta nemi gafarar kowa. Salim ba ƙaramin daɗi ya ji baka Maimunatu da mom. A nan ne Maimunatu take ta ce, "Yaya, yaya anti, ya kamata mu ta aure dad ɗin mu ko?" Kallon kallo kowa ke a wajen. Munayako ta ce, "Eh wallahi anti, kai ma ka amince ko?" Mafus ta faɗa tana mai kallon Mafus da ba hankali sosai, gyaɗa kai yana wasan shi. Hanifa mata ce, "Wallahi ko sun dace mom ko kunya." Salim, mom ko kunya ne kamata. Salim ya ce, "Na ɗau nauyin komai, ran Juma'a za a yi." Dad murmushi kawai yake. Mom kunya kamar ta nutse a ƙasa. Suka su ko ya'yan sai kiran yadda za su sha biki suke. Daga bisani Salim da Hanifa suka yi musu sallama suka wuce. Maimunatu daga za su wuce shi da Hanifa, wani kululun kishi ya taso mata, dan dannewa ta ta musu yaƙi har da rakiyar a motar shi suka koma aka bar motar Hanifa. Maimunatu da ƙyar ta ja kafa ta shiga ciki, wani nauyi take ji a ranta, mijinta shi da wata. Ni ko na ce ki ji min mata iyayen kishi, ki ga mata da mijinta ki aura ki ce za ki kishi, ba a aure aka aure ki. Salim da Hanifa sun raye daren nan cikin farin ciki da ƙaunar juna, suna sun da juna, inda Maimunatu da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta saboda tsananin kishi da ke cin zuciyarta. Masha Allah, duka duka anan zan dakata, sai ku biyan domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.